Ubangiji canza ni domin yi
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 17 cikin wata na 10 shekara 2021. Kan jawabinmu a yau ya ce, mai canji da baya canjuwa, mai canji da baya canjuwa. Inda aka ba mu karatu yana daga Farawa Sura 32 aya 24 zuwa 32. Farawa Sura 32 aya 24 zuwa 32. Aka bar Yakubu shi kaɗai, sai wani mutum ya kama shi da kokuwa har wayewar gari. Sa'ad da mutumin ya ga bai rinjayi Yakubu ba, sai ya taɓa kwarin kwantagwalansa. Sai gabar kwantagwalan Yakubu ta bule a lokacin da yake kokuwa da shi. Sa'an nan sai mutum ya ce, "Ka bar ni in tafi, gama gari na wayewa." Amma Yakubu ya ce, "Ba zan bar ka ka tafi ba, sai ka sa mani albarka." Sai ya ce masa, "Yaya sunanka?" Yakubu ya ansa ya ce, "Sunana Yakubu." Sai ya ce, "Ba za a kara kiranka da sunan Yakubu ba, amma za a kira ka Isra'ila, gama ka yi kokuwa da Allah da mutane ka kuwa rinjaya." Sa'an nan Yakubu ya tambaye shi, "Ina roƙonka, faɗa mani sunanka." Amma ya ce, "Don me kake tambayar sunana?" A nan mutum ya sa masa albarka. Saboda haka Yakubu ya sa wa wurin suna Feniyel, yana cewa, "Gama na ga Allah fuska da fuska, duk da haka ban mutu ba." Rana ta yi sama sa'ad da Yakubu ya wuce Feniyel, domin yana ɗingishi saboda kwantagwalonsa. Saboda haka har yau Isra'ilawa ba sa cin jijiyar kwantagwalo wadda take a kwarin kwantagwalo, domin an taɓe kwarin kwantagwalon Yakubu ta jijiyar kwantagwalo. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Nasi yana daga Ibraniyawa Sura 13 aya 8. Ibraniyawa Sura 13 aya 8 ya ce, Yesu Almasihu bai ya sakewa ba, shi ne jiya da yau kuma hakika har abada ma. Ibraniyawa Sura 13 aya 8, Yesu Almasihu bai ya sakewa ba, shi ne a jiya, shi ne yau, hakika kuma shi ne har abada. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta yayin da muka shiga fassarar a yau. Kan jawabinmu ya ce, mai canji da baya canjuwa, mai canji da baya canjuwa. Kaunataccen Ubangiji, abu ɗaya da kowane ɗan Allah dole ne koyaushe ya tuna shine Ubanmu shine mai canji mara canjuwa. A cikin Farawa inda muka yi karatu, wato Farawa 32 daga 24 zuwa 33, Farawa Sura 32 daga 24 zuwa 33, mun karanta yadda Allah ya canza yanayin hargitsi zuwa duniya mai lumana da tsara. Wato ba inda muka samu karatu ba, ana nufin a cikin littafin Farawa Sura 1 daga 2 zuwa 3, za mu gan shi a gaba. A cikin wannan littafin mun karanta yadda Allah ya canza yanayin hargitsi zuwa duniya mai lumana da tsara mai canji. Mara canjuwa bai shafi canji, wato Ubangiji Allah ya kawo canji ba tare da shi kansa ya canju ba. A'a, haka za mu gani a cikin fara wannan. Canji ba tare da shi kansa an canja shi ba. Kuma Kasa bata da sifa, wato muna karatu kenan Farawa Sura 1 aya 2 zuwa 3. Farawa Sura 1 aya 2 zuwa 3 ya ce, kuma kasa bata da sifa, bata da wofi, kuma duhu yana bisa fuskar zurfi, kuma Ruhun Allah ya motsa a kan ruwaye, kuma Allah ya ce, bari haske ya kasance, sai haske kuwa ya kasance. Wannan shine Farawa Sura 1 aya 2 zuwa 3. Mun ga cewa Allah ya kawo canji ba tare da shi kansa ya canju ba. Kaunataccen Ubangiji, Allah mai iko dukka, mai canji da baya canjuwa, ya canza yanayin rashin ‘ya'ya na Saratu, wato daga kasancewanta babu ‘ya'ya, Ubangiji ya canja ta, ta zama uwa mai ‘ya'ya. Za mu ga wannan a cikin Farawa Sura 21 daga 1 zuwa 36. Farawa Sura 21 daga 1 zuwa 36. Haka nan kuma Ubangiji ya sake ya yi wa Hannatu, wato ita ma bata da ‘ya'ya, amma sai ga Ubangiji ya sa ta ta zama uwar ‘ya'ya. Za mu ga wannan a Samaila ta Fari Sura 2 aya 1 zuwa 36. Samaila ta Fari Sura 2 aya 1 zuwa 36. Kaunataccen Ubangiji kuma ya juya a rayuwar, wato rayuwar Yakubu da kyau ta hanyar canza sunansa daga Yakubu zuwa Isra'ila, kamar yadda aka rubuta a karatunmu na yau. Wannan ne muka karanta a Farawa Sura 32 aya 24 zuwa 32. Farawa Sura 32 aya 20 zuwa 32. Mun ga cewa Ubangiji ya albarkaci Yakubu, ya canja sunansa daga Yakubu zuwa Isra'ila. Wannan karatun na Littafi Mai Tsarki na yau, wannan a sararin yana tabbatar da cewa abin da Allah ya yi a rayuwar shi uban bangaskiya, wato idan mun ce uban bangaskiya muna maganan Ibrahim kenan. A kaunataccen Ubangiji, wannan abin da Allah Ubangiji ya yi, zai iya yi a rayuwar zuriyarsa kuma, wato duk waɗanda suke na Ubangiji ne, babu wani abin da ya yi ma Saratu, Hannatu ko Ibrahim wanda har yanzu ba zai iya yi a rayuwar kaunatacce ba. Wannan shine dalilin da ya sa na san cewa za ku haɗu da wannan babban mai canji wanda bai ya canjuwa a yau a cikin sunan Yesu. Amin. Kamar yadda ya yi wa waɗannan da suka neme shi, kuma suka kira shi a baya, wato a da kenan. To hakan nan har yanzu zai yi muku yau a cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Kaunataccen Ubangiji, wani lokaci da ya gabata, wani saurayi wanda ruhun hauka ya mamaye shi, ya nemi danginsa su kawo shi sansanin 'yan kuɓuta, wato inda muke kira Redemption Camp. Yayin da kafafuwansa suka taɓa ƙasar wannan sansanin fansa namu, a take sai ya samu kuɓuta gaba ɗaya daga wannan ruhu na hauka. Tun ma kafin wani ya yi masa addu'a, ya samu warkewa daga kafansa ya taɓa kasan wannan sansanin. A bayyane yake, mai canji da bai ya canjuwa ba, ya riga yana jiran shi a wannan sansani, wato shi wanda ruhun hauka ya mamaye shi. Wato kafin ma ya zo gurin, ashe Ubangiji Allah da bai ya canjuwa, amma yana canja abubuwa, na jiransa. Haka kuma rayuwar mutumin nan ya canju. Ina kuma tuno batun wani babban abokin aiki na, wato babban abokin aiki Baba Adeboye, Wanda ya kasa samun aiki duk da cancantarsa, wato ya sauke karatu digiri-digiri, amma ya kasa samun aiki. Amma a ran da ya ba da ransa ga Yesu, wato ya karɓi Yesu Kristi, kuma mun yi masa addu'a a sawake, ba wata doguwar addu'a ba. Kafin ya dawo gida a wannan ranan, ya zo ya samu wasika na ayyuka guda uku suna jiransa, wato an aika masa wasika na samun aiki daban-daban guda uku suna jiransa a gida. Kaunataccen Ubangiji, mai canji da bai ya canjuwa ba, amma bayan canjuwa ya canja rashin bege. Wato wannan mutum shi da yake da iliminsa amma ya kasa samun aiki, bayan Ubangiji Allah ya canja shi, rashin begen wannan mutum ya zamanto har ya samu ya zama mai bege, har ma ya fara yana rera sabuwar waƙa. Kaunataccen Ubangiji, albishir, Yesu Kristi baya canzawa, wato shi da kanshi. To don haka idan ya aikata, ashe idan ya aikata wani abu a da, to har yanzu tabbas zai sake iya aikata irin ababen da ya yi a da. Ya warkar da makafi, yanzu ma zai warkar da makafi. Ya warkar da guragu, yanzu ma zai warkar da guragu. Duk wani abin da Yesu ya yi a da, har yanzu Ubangiji Allah yana iya bayyana a rayuwarmu a yanzu. Kamar yadda Ubangiji ya sake yin mu'ajizai a lokacin hidimarsa bisa duniya, wato lokacin da Yesu na duniya, mun ga duk mun ji labarin mu'ajizai da ya yi. To, hakan nan a naka ma har yau yake yi, wato Ubangiji zai iya yi ma kaunacece nasa buƙata da yake so, Ubangiji zai biya masa duk wani koke-koke da addu'a da ake yi na nema, Ubangiji zai biya wannan buƙata a yau a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji masoya, ku dogara gare shi, wato shi Ubangiji Yesu Kristi, kuma ba zai bar ku ku kasa ba, domin shi ne mai canjawa da ba a canja shi ba. Idan za ku kira shi yanzu, zai canza yanayin da kuke ciki, ko da wace irin yanayi ce na damuwa, zuwa yanayi mafi kyau a cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon morar wannan. Amin. Maganar addu'a, wato inda aka ja hankalinmu a yau matakin addu'a ne. Maganar addu'a yana cewa, ya Uba, ina roƙonka ka canza yanayina zuwa yanayi mafi kyau daga yau a cikin sunan Yesu. Amin. Ya Uba, ina roƙonka ka canza yanayina, duk wani yanayi da nike ciki mara kyau, ka canja su zuwa yanayi mafi kyau daga yau a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a shekara ɗaya. Karatun Littafi Mai Tsarki a shekara ɗaya, muna littafin Tarihi ta Fari. Mun shiga littafin Tarihi ta Fari daga Sura 1, 2, 3, 4 har zuwa 5. Littafin Tarihi ta Fari daga Sura 1 har zuwa 5, wato littafin Labarbaru ta Fari daga Sura 1 zuwa 5 shine inda aka ba mu mu yi karatun a bishara cikin shekara. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan Lahadi, sabuwar mako da muka shiga. Bari Ubangiji Allah ya sa wannan mako da rana ya zama mai albarka, mai alheri. Kaunatattun Ubangiji, a tabbatar an nemi haikalin Ubangiji, an je tare da 'yan uwa a yi sujada. Hakan nan kuma a mori canji daga wanda shi baya canjuwa ba, amma yana canja rayuwar mutane.
Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
Ubangiji canza ni domin in yi maka aiki. Sabunta ƙarfina, ya Yesu na. Sabunta ƙarfina, ya Yesu na. Ina so in yi maka aiki, Ubangiji na. Sabunta rayuwata, Ubangiji, domin in yi maka aiki.